Tarin yawa ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa, muna kuma neman taimako a gare shi, muna kuma neman gafararsa, muna neman Ubangiji Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Duk wanda Ubangiji Allah ya shirye shi, ba mai batar da shi, wanda kuma ya bata, ba mai shiryar da shi. Na tabbata haƙiƙa ba bautar gaskiya sai Allah shi kaɗai ke, ba shi da abokin tarayya. Na tabbata haƙiƙa na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawansa ne, manzansa ne. Bayan haka, ya ku muminai, ina muku wasiya da ni kaina akan mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, domin jin tsoron Allah shine mafificin alkhairi, kuma shine mafificin guziri a ranar alƙiyama. Allah ya sa mu zama masu guziri da aikin alkhairi. Haƙiƙa musulunci, yan uwa, addini ne na rahama, addini ne na jin kai, na kuma ɗora kai abin da ya riga ya dace ka ɗauka akan ka dinga yi. Addini ne kuma na taimako. Allah ɗauki sarki ta Alƙur'ani ya yi umarni a yi taimako akan biyayya zuwa ga Allah da kuma tsoron Allah, kuma da Allah yake cewa: "Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan." Ku yi taimakekeniya akan biyayya zuwa ga Allah, akan da'a da kuma tsoron Allah. Kar kai taimako akan abin da yake saban Allah ne da kuma ƙiyayya, wannan ka jefa da ta gefe guda. Suratul Ma'ida. ‘Yan uwa, yana daga cikin manya-manyan wato ƙofofi ko matakai na biyayya zuwa ga Allah akwai taimakawa wanda marasa shi. Wannan wajibi ne akan wanda ke mai shi ya taimaka wanda Allah bai bashi ba. Kai da Allah ya bawa, taimakawa ɗan uwanka. Abinci ne, abin sha ne, a kuɗin rashin lafiya ne, kuɗin makaranta ne. In Allah ya baka iko, ka taimaka masa. Kuma domin ka taimaka mai, kai ne mai riba, za ka samu ɗimbin lada a nan gidan duniya, kuma arzikin ka yana nan, wallahi Allah bai taɓar da kai ba. Haka nan koyan wa mu san cewar yana daga cikin wannan taimakawa miskinai. Miskinai wanda bai da cin yau bai da na gobe, shi ma Allah ya hore ma, taimaka masa, ka ba shi abin da Allah riga ya baka daidai gwargwadon ikonka. Allah kuma zai saka maka da abin da ka riga ka yi. Allah kuma zai ninka ma lada na abin da ka riga ka bayar. Za ka dinga kuma samun wato a kiyaye dukiya, wanda Allah zai taimaka ita ta kiyaye dukiyarka ka ta daga cikin masifa. Ka taimaka wanda suke zawarawa ne, ba mai taimakon su, ka taimaka musu dan Allah za ka yi, ba dan san kana so ka aure ta ba ko ka ɓata ta, sannan za ka dinga taimaka mata wani abu, har a samu wani a gefe yana ziga ka, ka kashe kuɗinka a banza. To wani wanda ya wannan bai kansa adalci ba. Ka taimaka wa marayu yana daga cikin wato biyayya. Taimaka marayu wanda suke marayu ne, amma da muka duba a yanzu ya muke a unguwanninmu, marayu suna nan a dankare, za ga cire ba mai kallon wannan. Idan ba kai wani ma ko na jikin nashi ne, wala ba zai taimaka masa ba. Yanda yake nema zai ci faɗi yaron ma haka yake ta nema ya masa. In an ce ba marayu wannan, billahi azimu, duk wanda ya ci dukiyar maraya, wallahi ya ce kansa wuta. Wannan magana ba ta awwali bace, magana ce ta Allah da yake faɗa cikin Alƙur'ani mai girma. Duk wanda ya ci dukiyar maraya yana cikin cikin sa wuta balbal. Wallahi za ka yi ƙiba ka gama komai, ya lara ƙibar ta Allah jefa ka a gidan wuta, saboda baka abin da aka ce ka yi akan wannan dukiyar maraya ba. Allah ka kiyashe mu. Ka wajibi ne wannan a kawunan ka biya musu bukatunsu. Idan Allah ya baka iko, za ka da za ka biya, to biya wannan bayan Allah bukatarsu. Addu'arsu za su yi maka da Allah ya saka alkhairi za ta bi ka, kuma ga addu'a da iyayen ƴan uwansu da iyalinsu, kuma abin da Allah ya dubi ka da idan rahama. Sannan kuma ka ɗauke musu wani nauye-nauye wanda Allah ya ɗora maka, ka yi musu wannan abun. In laifi suka yi maka, ka bi su da gori da maganganu waɗansu ne marasa daɗi. Ka kana ganin abin da ya kamata ka yi, ka yi, shi kuma da aka bawa yana ganin abin da ya kai kamata ka bashi bai kai haka ba, ko kuma ya kamata ka bashi abin da ya fi haka yawa. To kar mutum ya wannan, sai da aka taimakawa da kuma shi mai taimakon. Allah ka taimaka mana baki ɗaya.
Mu sani fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji Allah yana kasance a cikin buƙatar wato mutum yana taimaka maka, yana taimakon bawa Allah da saki da kansa, matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Amma a baka abu ka kai wa ɗan uwanka wani abu, kai ba naka ba ne, ya kama abin ya ce wannan naka ne, wannan nashi ne, iri ɗaya aka baka, amma sai ka ce sai ka yi giɓi, sai in 100,000 aka sai ka cire 20,000 a ciki, wai ka sha wahala. Wahalar da ka ci a ciki, wallahi sai ka biya wannan kuɗin, sai ka biya su. Yanda ya baka wannan kuɗin ka je ka yanda aka baka, shine riƙon amana, ba amana ta baki da muke yin ta ba mu a gurinmu a yanzu. Kuma ka lallai wajibi aka baka abun dan uwa, to ka kai masa kamar yadda ya kamata. Kar ka ci masa, in ka ci wannan kuɗin ka ci amana. In magana aka biya maka ka ci amana in ka je kai wannan. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ba mu ikon gyara baki ɗaya. Duk mutumin da ya kasance a cikin buƙatar ɗan uwansa, to shi ma Allah da sarki zai kasance a cikin buƙatarsa, ya taimaka masa, ya share masa hawaye. Allah share mana hawaye baki ɗayan mu. Saboda haka wajibi ne ya kamata ga dukkanin musulmi mutum ya sanya wani abu ko yaya ya dinga yin sadaka, ka kai inda ya dace ka je ka ba da sadakar taka, inda yake ganin zuciyarka ta fi kwanciya, ka kai ka je ka ba da sadaka a wannan gurin, ka je ka bayar. Haka ake buƙata. Kuma ka taimaka mabukata, ka dinga ziyartar marasa lafiya. In ka je asibiti za ga mutum ba lafiya, ga lada da Allah zai baka na zuwa wannan ziyarar ta asibitin, sannan kuma in ka taimaka kai Allah zai taimaka maka. To za ka lalle mu dage mu ga cewar muna wa'annan abubuwa a rayuwarmu, mu dinga taimaka wanda suke masu tsananin buƙata a cikin rayuwarsu. Yana daga cikin wato dalilai da suke sa Allah ya da kai, ka samu albarka da arziki. Duk wani abu idan mutum yana yi, Allah zai masa wannan abubuwa, musamman ciyarwa. Wanda ga wasu masu kuɗin Allah ya ba su dama su je su yi, su ciyar, su dafa a gidansu, su babbayar, kuma je su samu bukatun kuma su ba su. Sai ga mutum kullum haɓaka yake, girma yake ƙara yi, sai kuma ka koma gefe da kaga an yi sai surutu da magana da ba ta maka amfani ba. Abinda kake faɗa ba zai daina yin wannan abun ba, ya tsayi kuma kai ka ta faɗa cikin masifa. Ga alhaki na yi da mutum, ga alhaki kuma na baƙin cikin ba ka so ga an yi aikin alkhairi. Allah ka kiyashe mu. To za ka yan uwa mu sani cewar ita mu ta ta al'umma, taro al'umma ba ta yiwa sai ya taimakekeniya, sai da jin kai tsakani, sai ya taimaka wanda suke raunana da mabukata. So da haka dukkanmu mi gaggawa, kowane daga cikinmu mu tafi izuwa aikin alkhairi, mu dinga aikata shi, kar mu dinga wato tauyewa ko kuma hana aikin alkhairin ma baki ɗaya. Kar mutum in za a aikin alkhairi yana cikin zuciya ta fashe, haka yake ji, ji yake kamar ya mutu za a aikata aikin alkhairi, ba kuɗinsa ba, ba kuɗin kowa ba, na wani ne. A to da ya ji wannan fa shi kenan sai zuciya ta fara hasada, dan me za a yi kaza, ai bai kamata a yi kaza ba, shi ya fi kowa sani dai ya dace a yi abu. San wannan ba rayuwa ba ce. A ce a cikin al'umma ciki kaɗai ka san komai. Za ga mutum ko a cikin al'umma za ga cewa shi mutane jama'a su kai nan gurin, to shi wani gurin zai daban. Allah ka kiyashe mu, Allah ya raba mu da irin wannan abubuwa. Saboda haka sadaka ko ya take, ka mai karkantar ta dan uwa, kai abin da ya dace ka ba da sadaka wato ga wanda yake mabukaci, sannan wannan zai zama sila ta shiga gidan aljanna. Allah ba mu aljanna baki ɗaya. Ya daga cikin manyan manyan wato abubuwa masu girma da suke sa ko mutum ya kusanci Ubangiji shine ka shigar da wato ka sanya farin ciki a cikin wato zuciyar al'umma musulmi baki ɗaya. In kai haka wannan kai abin da ya dace. Sannan ka warkar da wani dan uwa abin da yake damun shi, domin kana bashi abin nan ka fita shi cikin masifar da yake ciki, ka warkar masa da zuciyarsa har abada, kuma ba zai manta wani abin da ka riga kai masa ba. Ka ci da mutumin da yake ja'i, wanda yake mutumin da yake wanda yake mai jin yunwa, ka ci da shi abinci, ka bashi abin sha, zaka ka samu lada, zaka zama daga cikin wanda Allah da kansa ya dace a cikin suratul Baqara, wanda suke ciyar da zuciyarsu da Allah ya riga ya ba su. Ka saka musu wato tufafi, ɗinka musu ba su riga ta kama dogo riga da wando ne, sai ka sa musu malin malin, yi musu ka ba su sadaka. Duk wannan aikin alkai ne da ya kamata mutum ya yi. Ka biya bashi da wanda yake cikin wata matsala, ka biya shi bashinsa, ka karɓi kuɗinsa ka hana shi, ka san kuna cikin masifa, ya yi ya yi ya bi ka, sai ce shi na bar wa Allah, tsakanin wannan mutumin Allah isa ya biya ni a lahira.
Kai ko gani kake kai wannan wata burgewa ce, kai kake kai ka riga ka gama. Wanda yake da bashi a kansa ka taimake shi, ka biya masa bashin, wannan babban aiki shi maka riga kai ga addinin Musulunci. Allah ba mu ikon yi baki ɗaya. Ka ɗauki maraya, mutum ɗaya ne ɗaukar shi, in ba ka ɗauke a gidanka ba, dinga bashi abincin nan ko yaya yana ci, sai ga Allah ya taimaka maka kai ma. Lalle mu zamanto masu kiyaye ko kuma masu kula da zawarorinmu da muke tare da su, ka kula da su, ka taimaka musu don ba mai musu wannan abubuwan. Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ba ku zamanto masu biyayya ba, wato face kun ciyar da abin da kuke so. In za ka ba da abin, ɗan uwa, ba sai ya lalace ba. Sadakar ba da mai kyau, ka sai kuɗi sun riga sun gama lalacewa, sun yayyage, kila ma rabi ce, sai ka ɗauka ka tura mutane ka ce shikenan gashi nan, ai sadaka na bayar. Allah bai karɓi wannan sadaka ba, domin lalataccen abu ka riga ka bayar. Kuma wallahi wannan ana samu. To da haka duk abin da mutum zai yi mai kyau, wata rana fa ba ma duniyar nan baki ɗaya, wannan abin da kai wallahi shi zai bi ka. Allah ya samu ma'aikata abin da ke alkhairi. Da kansa Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hadisi ya daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa da yake cewa hakika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk wanda ya yaye mumini wani bakin ciki daga bakin cikin duniya, to shi Allah zai yaye masa bakin ciki daga bakin ciki a ranar alkiyama. Imam Muslim to wannan hadisin. Haka ne Imam Sahal bin Sa'ad, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya ce haƙiƙa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ni da maraya haka muke a ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko sababansa da na tsakiyar ya riga ya sai haka tare muke da shi a ranar alkiyama. Kai in ka taimaka masa, kai ma Allah zai ma taimako. To Annabi sallallahu da kansa ya nuna sahabbansa wannan. Ko ga yana muna ta karanta a kira tafin addinin Musulunci. Imam al-Bukhari ya wannan hadisin. Ya karamar kissa da an saba jinta, amma zan maimaita ta ne akan taimakekeniya da kuma wato taimaka da suke wato mabukata. Imam Muslim ya rawaito hadisi yake cewa Abi Hurairah, Allah kara masa yarda, yana ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce wata rana wani mutum ya cikin halin tafiya a hanya, wato sai kishirwa ta tsananta a gare shi. Ya ji kishirwa, ba ce muguwar kishirwa ba, kishirwa yake ji matsananciya. Yace sai mutumin nan sai ya samu wato wata rijiya. Da mutum ya samu wata rijiya ya sha wannan ruwa, sannan sai ya fito, kuma sai ya ga wani kare shi ma yana ta lallage da bakinsa, ko da harshen sa, yana fidda harshen nan yana nuna cewar wannan ruwan yake so ya sha, kishirwa ta dame shi. Wannan mutumin ya ce wannan karen wato kishirwa ta dame shi ƙwarai da gaske. So da haka shi ma sai mutumin ne ya cire takalmansa, ya ci kosu da ruwa, ya dinga ba wannan karen nan, ya dinga ba shi. Bayan ya gama sai ya gode wa Allah, kuma Allah masaki mai gafarta masa bisa abin da ya riga yi. To dabba ma ka taimaka mata, dan uwa, riƙa ce tunda dabba ce ba dan cutar da ita, da ki wato katako ko wani abu ka maka mata haka kawai dan zalunci, bai ma kai bai ci maka bai sha maka ba. Dinga tausaya musu. Muna ganin cewa an gaya mana cewa ko yanka su za a yi, ce aka kai ka wasa wukan nan da mun ka zo kana ƙeƙarawa, kana yi, kana da gaske, kana nishi, kana yi, in kai haka ka cutar da su. To bantana kuma da rai. To da ka mu taimaka musu, mu taimaka wanda yake a ɗan adam ma za ka taimaka masa, balle tsuntsu, balle kuma abin da yake na dabba ne. Wannan wajibi ne a gare mu mu taimaka masa kamar yadda ya riga ya kamata. Ka taimaka ƴan uwa baki ɗaya, Allah ba da ikon taimakawa. Wanda kuma suke yi, Allah ya ƙarfafa musu gwiwa, ya ba su lada abin da suke ninka musu abin da suke aiwatarwa, ya sanya albarka a cikin dukiyoyinsu. Wanda suke hana su, su kuma Ubangiji Allah kai maganin su. Eh, za a ce ma shirwa ne, Allah shirya su. In ba shiri ba, Allah kai maganin su. Ubangiji madaukakin sarki ya yi mana albarka baki ɗaya mu, ya azurta mu da lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Ubangiji, wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Masu taimakawa al'umma, Allah ka taimaka musu. Allah ba mu ikon ma taimakawa baki ɗayan mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban.